Batu ne na cewa Donald Trump naka na ƙasa Amurka.
To.
Wanda a kwanakin baya yake muku burga, yake tada ƙarin kunamarsa. Ya tsallake rijiya da baya a hannun 'yan bindiga a cikin fadarsa ta White House.
Kabiru, ai yau abin nan da Bahaushe ya ce, rana ta bata ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, ko?
Na'am.
Kullum na gaya 'yan Najeriya, tsaro ba laifin Tinubu ba ne. Ina ƙasar da tafi kowa ƙaryar tsaro, ƙaryar security, insecurity, kula da dokoki, tara haƙƙin al'umma? Gashi yau shugaban ƙasa Amerika da kyar ya kai an cikin fadarsa, cikin an ce tsaro a Najeriya Tinubu ne ya kasa. To wancan Trump da yake ƙaryar ana kashe wasu mutane a Najeriya da masu ƙaryatawa cewa Najeriya bari aka yi ana abin da ake yi, gashi hukuma mai tsananin tsaro a duniya, ƙasashen Amurka, ita ce lamba one wadda take ƙaryar tsaro, tutiyar tsaro, tabbatar da tsaro. Fadarsa, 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 White House kuke ce masa ko White House?
White House, farin gida.
To White House ta zama hadari, da kyar kowa ya kai, da kyar. Allah sarki, Allah mun gode maka. Mu ba murna muke ba.
Alhaji Garba, ba kulumboto bane wannan kuwa?
Ka saurara Kabiru, ba murna. Ba za mu yi murna ba. Ai daman an ce duk wanda ya buɗe baki ya ce uwarka bata iya tafiya ba, to kar karama.
Alhaji Garba, ya haƙuri in laifi ne maka, naji kana zagi na ala koro.
Ni ba da kai nake ba, bakan damiya nake yi. Kowa ya ce uwarka bata iya tafiya ba, kar karama.
A'a, ba za a juya ba ya koma kan eh.
Eh, kana zaune za a turo uwar mutum a baro.
Yawwa, yanzu na ji magana na baba.
Eh, kana zaune sai ka ga uwar mutum a baro ana tura ta, ta gama lalacewa. To wallahi yan Najeriya, mi wa Tinubu addu'a, mi wa Najeriya addu'a. Tsaron duniya ba iya Najeriya ba ne. Tsaron duniya ya Kabirin, ja hankalin mutane. A daina wa shugaba ƙarya. In muka lalace mu muka lalace. Babu ruwan Allah. Sannan ko ba ruwan shaidan. Ka san dai shi zai ribace ka kai abin da kake kuma ka ce shi ne. To yau ga Najeriya. In ba da shawara, mi wa shugabanni addu'a. Mi wa ƙasar mu addu'a. Mu roki Allah ya kare mana Najeriya. Mu roki Allah ya shirya mana fitinannun Najeriya. 'Yan ta'addan Najeriya, Allah ka shirya su. Allah ka kwantar da rigimar Najeriya. Wallahi rashin tsaron Najeriya, na gaya wa mutane, na faɗa a duniya, in Tinubu ne ya ƙi da ruwansa ake, Allah kar ka bashi mulki. Idan ko ba Tinubu ne ba, yana iya ƙoƙarinsa da shi da ƙoƙarinsa da gwamnatinsa, Allah ka ƙara bai Tinubu mulkin Najeriya.
Amma tun da kai wannan magana tambaye ka.
Ka tambaye ni abin da zaka tambaye.
Dan dakon da ya san cewa rabin buhu zai iya ɗauka saboda neman kuɗi ya ce a ɗora mai dindi. Idan ya fara gilo-gilo ya je ya ɓari, wane ne ya kamata ya biya?
Wanne ya ɗora maka kayan, ai shi ya laifi in ma ya je ya zubar.
Eh.
Tunda an ka san iya abin da ɗan dako zai ɗauka ka ɗora masa, wannan laifin ka ne kai da ka ɗora mara ai.
To amma idan ya dage sai an ɗora masa ba saboda ɗaba haɗama.
To wanne ya ɗau rabin buhu ka sani ko ƙarfi ƙara yi? In yana ɗaukar rabin buhu ya zo ya ɗau buhu ɗaya, mai laifin sa? In bai kai ba, Allah ne bai kai shi ba.
Na baba, na baba, kai dai ba za ka yadda ka sha kaye ba.
To duk zagaye zagaye ɗin da za ka yi ka gama, ga Amurka nan dai, ga shugaban ƙasa Amurka nan dai, baki kuma ya kulle, babu abin da za a gaya mutanen duniya. Sai ake tattare ku tattare masu kawo harin nan, ƙarya kuke, ba ku yi nasara ba. Ai sun yi nasara, ko ba komai faɗuwarsa uku yana gudu. Nan ko ba ruwan shaidan. Ka san dai shi zai ribace ka kai abin da kake kuma ka ce shi ne. To yau ga Najeriya. In ba da shawara, mi wa shugabanni addu'a, mi wa ƙasar mu addu'a. Mu roki Allah ya kare mana Najeriya. Mu roki Allah ya shirya mana fitinannun Najeriya. 'Yan ta'addan Najeriya, Allah ka shirya su. Allah ka kwantar da rigimar Najeriya. Wallahi rashin tsaron Najeriya, na gaya wa mutane, na faɗa a duniya, in Tinubu ne ya ƙi da ruwansa ake, Allah kar ka bashi mulki. Idan ko ba Tinubu ne ba, yana iya ƙoƙarinsa da shi da ƙoƙarinsa da gwamnatinsa, Allah ka ƙara bai Tinubu mulkin Najeriya.
Amma tun da kai wannan magana tambaye ka.
Ka tambaye ni abin da zaka tambaye.
Dan dakon da ya san cewa rabin buhu zai iya ɗauka saboda neman kuɗi ya ce a ɗora mai dindi. Idan ya fara gilo-gilo ya je ya ɓari, wane ne ya kamata ya biya?